Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribing, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da wannan jaridar ta Cointelegraph, da suka kawo labarin cewa a cewar wani bayani da ya fito daga wani ɗan majalisa na ƙasar Amurka, ya bayyana cewa wato sabbin tsare-tsare da dokoki da ƙasar ta kawo don magance wato matsaltsalu na bashi da kuma warware matsalan bashi a faɗin ƙasar Amurka, wato zai toshe haraji, wato tsare-tsare da haraji da ƙasar Amurkan ta tsara, ciki har da maganan nan na cewa masu mining na bitcoins ko kuma miners baki ɗaya za su ke biyan 30% tax na wato wutar lantarki, wadda dama wannan maganan 30% ɗin na tax kusan shine babban damuwa, wadda ake ganin wannan harajin ya yi yawa sosai sosai, wadda ana ganin zai iya kawo ƙarshen mining ma a faɗin ƙasar, wato zai sanya miners da dama su gudu daga ƙasar zuwa wata ƙasar, sakamakon ana ganin cewa wannan harajin ya yi yawa sosai sosai. Da idan har wannan dokar ta magance wannan matsalar, lallai wannan babban nasara ne sosai idan aka ce an janye wannan maganar ta wannan haraji da ake ƙoƙarin zabgawa dangane da lamarin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan decentralized finance platform ɗin, wato Wintermute, sun yi moving na sama da $4 million na Optimism zuwa Binance sakamakon gabatowar wannan unlocking ɗin, wato inda za su buɗe wani, za su yi unlocking na wani adadi mai yawa na shi wannan coins na Optimism, wadda ga nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato a yau za a yi unlocking na sama da 386 million Optimism, wadda kusan zai yi doubling na circulating supply, wato circulating supply ɗin kusan adadin da za a sake ya kai double, wato ya kai ya ninka kusan circulating supply na coins ɗin ma baki ɗaya, wadda kusan wannan shine ya tsorata investors da dama da masu hannu a cikin wannan coins ɗin suke ƙoƙarin zare kuɗinsu, suke saida coins ɗin saboda gudun matsala, wadda kusan a ƙara wannan supply ɗin wadda kusan ya kai 9% na ɗaya total supply ɗin, wadda ake ganin wannan fa akwai tsoro a cikin lamarin. Wadda nan ga inda Token Terminal suka kawo, wato za a yi unlocking na 9% na total supply ɗin baki ɗaya ma a yau ɗin nan, wadda kusan shine first unlocking na core contributors da kuma investors, wadda kusan sakamakon haka aka saida coins ɗin wato kusan sama da na $600 million, wadda kusan lalle ana saida wannan coins ɗin, wadda ana ganin wannan unlocking ɗin matsala ne zai jawo dangane da farashin coins ɗin, inda wasu suke ganin kuma wannan ba wani matsala ba ne, ba a kansa ba ne farau. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin ta Bybit fa tana fita daga cikin kasuwanci na Canada, inda take ƙoƙarin sake bunƙasa al'amuranta, inda suka bayyana cewa daga 31 May, wato a yau kenan, ƙarfe 8 za su daina karɓan, wato ƙarfe 9 agogon Najeriya za su dakatar da karɓan sabbin users daga ƙasar Canada, inda ta bayyana cewa daga nan kuma ƙarfe 8 ɗin za ta wato wannan users ɗin tsofaffi wanda dama suna da account na ita exchange ɗin suna da damar su yi withdraw ko kuma su rage wani abu na kuɗaɗensu da ke cikin exchange ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Ripple da Lido suna daga cikin waɗanda suka tashi da percentage daidai a 24 hours da suka wuce, inda dukansu suka tashi da 5-5%. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan stable coins ɗin, wato Tether USDT, sun tsunduma cikin harkar mining na bitcoins fa, inda kamfanin shi Tether USDT ya sanar da cewa zai sanya hannun jari don kafa, wato don sanya, zai saka hannun jari a cikin makamashi na mining na bitcoins ɗin, inda ya bayyana cewa zai sa ne a cikin wani kamfani da ke Uruguay.
Wadda wannan kamfanin shi kamfani ne, akwai wani kamfani na gida na cikin wato ƙasar Uruguay wanda yana da lasisi, wadda shi wannan ɗin zai haɗa hannu da shi ne wajen sanya kuɗaɗensu a cikin harkar mining ɗin na bitcoins. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa Ripple zai iya taɓa $5, inda wani shahararren masani yake ganin cewa wato taɓa $5 na shi wannan coins na Ripple ba wai wani abu ba ne, wadda idan ba a manta ba yake maganar cewa Ripple shine coins ɗin fa da ya taɓa wuce Ethereum a market cap ma baki ɗaya, wadda sau biyu ya wuce shi wato Ethereum da market cap, wadda a lokacin ba wani tazara ba ne sosai na market cap ɗin ma da ya basa. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan sabon project da aka gina shi a kan Shiba, wato ya sun yi burning na sama da 3.60 billion Shiba Inu, inda yanzu kenan sun yi burning na 11 billion. Wato lallai wannan suna yin ƙoƙari ma wa Shiba Inu sosai sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa Binance ta sanar da cewa za ta yi supporting na wannan upgrade, network upgrade da za a yi na FET wannan coins da kuma Terra Luna Classic, wadda wannan babban nasara ne sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins na Avalanche ya yi recovery inda ya kai $14.70. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wani masani ya yi hasashen cewa wannan coins mai suna Renk, wato na Renk Finance, ya bayyana cewa akwai yiwuwar coins a cikin wannan shekaran fa ya ninninka ya babba da riba yadda ya kamata, wadda wannan hasashe ne ba wai tabbaci ake bayarwa ba. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa ƙasar Rasha fa ta yi watsi da wannan tsara, wato da wannan tsarin nata da take yi, wato na ƙoƙarin kafa exchange, crypto exchange a cikin wato jihohinta, wadda suka yi watsi da wannan lamarin, wato manya-manyan ƙasan ba su amince da wannan ɗin ba. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa a cewar babban banki na Europe, wato digital euro zai taimaka wajen ƙirƙiran Central Bank of Digital Currency, wato a shi wannan European Central Bank ɗin ma, inda suka bayyana cewa amma suna da shakku dangane da ƙirƙiran da suke ƙoƙarin cewa ba sa so su sa distributed ledger da kuma smart contract a cikin shi designing na currency ɗin, wato na Central Bank of Digital Currency ɗin, ba sa so su sanya distributed ledgers da smart contract sakamakon dai wasu 'yan dalilai nasu wadda bai wuce wato yanayi na matsaltsalu na hacking da kuma ganin al'amuransu ba. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wato yanayin matsaltsalu, yanayin hali da ake ciki na liquidity na Shiba Inu fa, wato akwai ban haushi sosai sosai, inda ake ganin cewa yanayin matsalan da yake fuskanta na irin matsala na liquidity ba lallai ba ne coins ɗin ya yi recovery a nan kusa, wadda ga yadda Arman yake ɗan ƙarin haske a kai, wato fa matsalan nan na Shiba Inu going through liquidity crisis, wato har yanzu dai yana wakana matsaltsalu ɗin, inda ya ce "and situation is not changed yet", wato dai har yanzu matsalan nan bai canja ba, har yanzu nan ana cikin matsalan nan ta liquidity ɗin. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wato fa farin ciki ya ƙaru a cikin Shiba community, inda shi wannan lead developer ɗin, babban developer mai suna Shytoshi Kusama, ya bayyana cewa akwai babban wato faɗaɗa al'amuransu, wato akwai babban aiki da suke yi wadda nan zai fito nan ba da jimawa ba, wadda suna yi ne don bunƙasa shi coins ɗin da ma ecosystem ɗin baki ɗaya, inda wannan ya faranta masu community ɗin rai, wadda kusan gaskiya wannan developer ɗin da kuma developers nasu baki ɗaya kusan gaskiya suna jajircewa wajen aiki yadda ya kamata. Kullum suna aiki tuƙuru wajen coins ɗin ya motsa fiye da kusan kishiyoyinsu da wato sauran developers na coins makamantan shi. Sai kuma nan inda Today suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin ta KuCoin Wato ta yi burning na millions na Ethereum, wadda kusan ba wanda ya sani, wadda ba da gangan dai suka yi burning ɗin ba, a garin transaction ne suka tura shi zuwa burning wallet, wato wallet address wadda yake burning na Ethereum, wadda suka yi burning na kusan millions, wadda ba a wannan shekara ba ne ba ma, kusan a shekarar baya ne, wadda sai yanzu bayanin ya bayyana aka gano cewa wadda a lokacin sun rufe maganan shi wannan burning ɗin da suka yi. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan shahararren trader ɗin mai suna Henrik Zabak ya bayyana ya yi wani hasashe dangane da farashin Bitcoins, wadda hasashen mai ban mamaki ne, inda ya bayyana cewa fa Bitcoins yana gab da ya motsa sosai sosai kuma zai ba da riba a cikin wannan shekara. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa sabon wato trading pair da aka sa wa ADA Cardano a Binance ya ƙara bunƙasa shi network ɗin, wato ya ƙara wa network ɗin faɗaɗa da girma na shi ADA Cardano ɗin, wadda shi ma dai ADA Cardano wannan developers nashi gaskiya suna ƙoƙari yadda ya kamata. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato fa wannan kamfanin na CertiK ya maida wa Shiba Inu wannan matsayinsa na AAA na dangane da security, sakamakon magance matsaltsalu da security da suka yi, wadda lallai wannan developers gaskiya sun jajirce, wadda bai jima ba abun kusan ko wata ɗaya bai yi ba da bayyana cewa akwai matsaltsalu inda suka rasa wannan rating na AAA, wadda a yanzu aka maida musu. Hakan yake nuna cewa developers ɗin sun tashi tuƙuru, sun yi aiki, sun gyara wannan matsaltsalu ɗin, wadda wannan babban nasara ne sosai ga shi wannan coins ɗin, wadda a ce coins yana da security kuma ya zo ya rasa, wannan babban abin fargaba ne, wadda kuma kusan security shine kan gaba ma dangane da project, wadda suka yi ƙoƙari suka magance wannan matsalar. Wannan babban nasara ne, wadda ga yadda rating ɗin ya kasance, wadda wannan shine babban nasara ga developer. To a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai an ji mu a cikin wani shirin, a huta lafiya.